Ka yi ƙoƙari ka yi wannan aikin don ƙoƙarin kawar da duk wata matsalarka wadda ta shafi daƙile maka ci gaban rayuwarka a kowane irin mataki na rayuwa, ko ci gaban rayuwarki a kowane irin mataki na rayuwa, wato shiga dai next level. Kana so rayuwarka ta tsallaka mataki na gaba, to amma kuma duk sanda kai yunƙurin hakan sai ka fuskanci matsala. Duk sanda kai yunƙurin hakan ko abin ya taho gadan-gadan sai ka ga kuma abu ya lalace. Ke ma 'yar uwa haka, sanda kike gidanku kina wani mataki a rayuwa, to kina so ki tsallaka mataki na gaba a ce kin shiga gidanki, gidan aure kenan. To ke ma ƙarshe kina ta fama, duk sanda aka yi yunƙurin shiga wannan mataki sai a dinga fuskantar tasgaro, a dinga fuskantar matsala. A sabila da haka, wanda duk yake da irin wannan ƙalubalen, insha Allah to kada ya bari wannan aikin ya wuce shi. Kada ya bari wannan aikin ya wuce shi, dama ce mai kyau insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Ba haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yadda aikin nan yake, ana yin sa ne a ruwan sha. Ruwan sha mutum ya sha da safe, sannan kuma ya sha da yamma. Idan kuma mutum mai azumi ne, in mutum mai azumi ne, to in ya gama sahur sai ya sha, sannan aka sha ruwa sai ya sha. To idan kana so ka ƙara wa aikin ƙarfi, to sai ka samu miski, kuma miski ko baƙin miski ko jan miski, musamman dai baƙin ma. To mutum sai ya karanta abin da zan gaya masa, sai ya tofa, sai ya shafe jikinsa. Allah yadda za ka ga taimakon Allah da sauyi a cikin rayuwa. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Baka assalamu alaikum. Abin da zaka karanta shine suratul ikhlas kafa 11 a ruwan da ka ɗiba zaka sha, kuma mafi so ma ya zama ruwan zamzam, in babu kuma kowanne. Sai karanta qul huwallahu kafa 11, sai karanta suratul fatiha kafa 7, sai karanta suratul tariq kafa 3. To bayan nan, wato suratul tariq, was sama'i wat tariq wa ma adraka mat tariq an najmu thaqib, har zuwa ƙarshe. Bayan nan sai karanta wannan addu'ar: ya hayyu ya qayyum tawakkaltu alayka wasta'antu bika wahtajabtu bika wahtajabtu bika ay wahtajabtu bika allahumma bihaqqi asma'ika al-husna an tasrifa wa tadruda anni sharra al-qurana'i wash-shayatin wa tuhassinni bihisnika al-mani'i ya Allah ya hafizu ya mani'u. Sai karanta wannan addu'ar kafa 3, ita ma ka tofa a wannan ruwan, to sai ka sha. Yauwa, sai ka sha shi kansa ruwan, an so ka shafe jikinka, in ka sha ka rage wani ka shafe jikinsa. To abin nan da kai kuma sai ka samu miski a wadda na faɗa, baƙi ko ja, shi ma sai ka tofa. Idan ka tofa a ciki, to sai ka shafe jikinka da shi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ko irin shedanin nan ne sai sun fita. Allah ya ba mu sa'a. Ma'assalam.